Insha Allah zan bari link na wannan bankin da za mu yi amfani da shi mu samu dollar account. Wanda baya da shi zai iya buɗewa da link ɗina. Ina godiya sosai.
Assalamu alaikum. A bidiyon mu na yau za mu yi duba ne into Alert by Wema. Na san most of mutane da dama sun san wannan Alert by Wema. So shi ne wanda za mu yi amfani da shi mu samu dollar account, mu samu domiciliary account, mu samu account na GBP, mu samu account na euro. So insha Allahu abun zai kasance kamar haka. So duba da na san most of wanda za su kalli wannan bidiyon da waya ne za su yi aiki. So I will use my phone in nuna bidiyon yadda abun zai kasance insha Allahu. Sabida na san most of mutane da wayansu ne za su yi aiki. So ina ga it will be better in yi using waya nawa sabida a samu better experience about abun wanda ba su da shi. Na san mutane da dama ma za a tarar suna da wannan application amma ba su san yadda za su yi creating wannan domiciliary account ɗin da nake magana ba. So amma kuma it will be for our VIP members. Kowa zai iya zuwa ya yi creating, amma kuma benefit ɗin insha Allahu VIP members su ne za su zama abun nan updated about abun da za mu yi da wannan account ɗin da zan sa a yi creating cikin Alert by Wema. So let's proceed. Afuwan, bari mu koma kan wayana.
Ka rubuta sunan shi, gashi Alert by Wema. So gashi in kai downloading nashi ka yi open. Already in kana da account da shi, so normal baka da matsala. In ma baka da shi ne, so yana da kyau ka buɗe shi gaskiya. Alert by Wema. Ba asalin Wema Bank ba. Wema Bank ba application nasu ba. A'a, wannan Alert by Wema. So sai ka zo yanzu ga wannan, in baka taɓa buɗe account ba ne, so sai ka danna get started. Ka je ka yi linking BVN naka da komai da komai su baka account normal, ka je ka yi KYC. So in kuma kana da account normal sai ka yi login. In kuma already ka yi creating account ne, ka yi KYC ya zo up to tier 3 KYC da ka yi. Dan sabida wannan abun da za mu yi dole sai account wanda yake tier 3 zai iya yin shi. Gashi nan tier 3 savings account. So za ka iya buɗe current account nan a ciki amma suna aiki kan shi. Za ka iya buɗe dollar account, za ka iya buɗe GBP account, za ka iya buɗe euro account duk a cikin nan kuma. So abin da za ka yi na farko, za ka iya zuwa nan wurin da suka ce edit favorites. Ka yi clicking wannan edit favorites, sai ka zo ka yi clicking wannan create account. Ok, sai ka cire ɗaya daga cikin wa'annan. Bari mu cire bills payment, sai ka yi adding create account kenan. Sai ka taɓa save kenan, ka yi saving. So favorite saved successfully. So nan sai ka zo create account, ka yi clicking create account. Gashi nan suka ce domiciliary account, current account, joint account. So mu wannan na farkon za mu yi aiki da shi. Gashi nan domiciliary account kenan. So suka ce zero minimum opening and operating amount, maximum cash withdrawal limit equivalent to $2,000. No limit to inflows and transfers, no cash deposit allowed. So sai ka yi proceeding. So sai ka yi choosing wanne account kake so ka buɗe. Euro account ne ko dollar account ne ko na GBP ne. So za mu fara buɗe account na dollar kenan, dollar account. Sai mu yi taɓa create account. So once muka taɓa create account, already suna da information, suna da details naka. Account generating, we are setting up your account. Za ka ɗan jira su kaɗan. If you are not redirected in 30 seconds, use the refresh button. Da ka yi refreshing in ma bai ba, so zai yi. Amma already za mu ɗan jira shi zai yi. Zai kai mu wannan gurin. At least 30 seconds suke buƙata. Abun zai gama generating account kenan. Da ya gama generating account, so in ma ka jira bai ba ne, za ka ƙara taɓa wannan refresh ɗin. Yanzu misali mu bari muyi refreshing tunda mun jira su bai yi ba. Account generating still in progress. Har yanzu yana generating. So ga abun da suke cewa: you will get a notification and an Email once ready, swap accounts to view and fund the account. So yanzu za mu jira su ne account ɗin ya gama generating. Once ya gama generating, za su nuna ma ga sunanka da komai da komai. Za ka iya receiving kuɗi kowaye daga America ne, daga ina ne, in dai dala zai turo ma, zai iya turo masu cikin wannan account ɗin. Za ka iya receiving kuɗinka normal ba tare da wani matsala ba. So bari mu ƙara trying refreshing mu ga. Account generating still in progress. So kar in wasting time, bari in yi pause kaɗan. So suna cewa har yanzu yana on progress. Abin da za mu yi, za mu zo mu yi generating the second account kuma. Sai ka yi proceed to dashboard kawai. So baka da matsala, once ya zama ready zai shigo. Kamar yanzu misali nan suka ce sweep ko swap, ka yi swapping. Yanzu ba gashi ba, na yi swapping kuma ga dollar account ɗina. Gashi, ga dollar account ɗin, ga account number nashi, komai normal. In za ka yi funding account ɗin, za ka yi clicking fund account. Gashi. International wire transfer information. Hi, you can fund your domiciliary account by making an international transfer. Here's the information you need. Beneficiary's name Abubakar Aminu, nawa kenan. Beneficiary account number, ga account number. Bank ɗin kuma gashi Wema Bank PLC, Lagos, Nigeria. Intermediary bank's name Standard Chartered Bank, New York. Gashi, ga komai da komai. So ga kuma abun nan SWIFT number da za ka buƙata. So baka dai da matsala, nan za ka iya receiving kuɗi daga kowace ƙasa ne ma. Kowane ne zai iya turo maka kuɗi. Baka da matsala, in dai dala ce zai turo maka, so za ta shigo nan wurin. So sai muyi okay kawai. Za mu zo muyi creating the second account kenan. Za mu yi create account. So once muka yi clicking create account, domiciliary account shi za mu ƙara clicking. In muka yi clicking nashi kuma za mu zo mu ce nan proceed. Nan in muka zo proceed, sai muyi clicking wanne account muke so muyi creating. Bari muyi creating yanzu GBP. So sai mu zo kan GBP, sai mu taɓa create account. Account generating. We are setting up your account. So sai mu ɗan jira su. Normally abun baya ɗaukar time gaskiya. Ban san abin da ya sa ɗazu ya daɗe sosai ba. So yanzu za mu jira mu gani. Tunda in na ga abin da za a yi even now too, I will pause it. So in ka zo a naka ka ga cewa zai wahal da kai ko wani abu daban, kawai sai ka zo ka yi proceed to dashboard, sai ka je ka ci gaba da sauran abun da za ka yi. Saboda automatically ko baka nan, once ya gama zai hau wurin. Ka fahimta? So yanzu mu zo proceed to dashboard. Mun zo proceed to dashboard ko? So yanzu mu koma create account. Sai muyi creating, muyi clicking domiciliary account. Muyi clicking proceed. Za su tambaye mu wanne account muke son creating. So nan mu zo muyi choosing euro account tunda shine last abin da ya rage mu buɗa, sai muyi create account mu ga. Suka ce account generating. So ba za mu iya tsayawa jiran su ba, mu dawo proceed to dashboard kawai, kan bidiyon bana son yayi tsawo. So yanzu nan wurin da suka ce swap, sai ka ja wannan haka, kamar daga farko sai ka jawo shi haka. Nan ne zai baka wani account. Kamar yanzu ga dollar, a'a, wannan shine euro account. Ga dollar account ɗin. A'a, afwan. Wannan shine euro account gashi. Wannan shine na euro. Gashi. Wannan shine na dollar. Wannan kuma shine na GBP ɗin. Eh, tabbas. So nan account huɗu muke da su wannan gurin. Account huɗu. Ɗaya naira account, GBP account na biyu kenan, dollar account na uku, euro account na huɗu. So duk kuma a cikin wannan application ɗin na Alert by Wema. Kuma baka da matsala, za ka iya receiving kuɗi daga ko ina ne ma, baka da wata damuwa. So ga loans nan, in ka eligible, in kana ka cimma requirement da suke buƙata, za su baka loan. So kamar in ka ce get a loan, in na waya ne ma, ga wuri za ka zo ka yi clicking in vendor ɗin da suke ba da loan na wayan kenan, za ka yi selecting wane ne available. Ok, ga ya Sentinel ne available. Sai ka yi choosing device, wane kamfani kenan na wayan kake so. Infinix ne, Tecno, iPhone ne. So sai ka yi choosing, ga different wayoyi nan.
Ga su har da laptop su waye waye. Yanzu ga irin misali Infinix, suka ce Infinix Smart 5 4G, ga kuɗinta 62,000 menene. Sai ka yi clicking nan, sai ka zaɓa nawa kake da shi yanzu ƙasa da za ka biya, kamar abin da za ka ba su. Za ka ce misali 10,000 kake da shi. So zai zama na dai ko nawa kake da shi za ka rubuta a wannan loan ɗin da za ka karɓa na waya. Tashin farko nawa kake da su? In ma 5,000 kake da shi, za ka sa 5,000 kake da shi. Ya danganta ko nawa ne kake da shi, shi za ka sa musu. In 20,000 za ka fara musu da shi, 20,000 za ka sa misali. Sai ka zo ka ce wata nawa kake buƙatar wannan loan ɗin. At least wata ɗaya kake buƙata ko wata 2 kake buƙata? Gashi wata 3 ne, gashi wata 4 kake so, gashi wata 5 ne, wata 6 kake so ya kai. In yi wata 6 ka sa, duk wata za ka ba da 7,500 da wannan. So in wata 5 ma ka sa, za ka ba da 8,900 ne. In wata 3 ka sa, gashi dai 14,000 za ka bayar duk wata. In so biyu kake so ka biya a wata 2, duk wata za ka ba da 21,000 bancin ka ba da wannan 20,000. So in kuma biya ɗaya kake so ka yi, da ka ba da 20,000 yanzu, next month kuma sai ka ba su 42,900. So gashi dai, in ka ga dama za ka yi proceeding. Ni yanzu ba ruwana da wata waya, ba karɓa zan ba, sai in dawo baya. So akwai dai abubuwa da dama cikin wannan gurin. Masu loan for everyday gashi, sannan loan for abun nan 30 days haka gashi za ka iya karɓa. Gashi na za ka yi duration kwana nawa kake so loan ɗin ya kasance. Karɓan shi da abun nan za ka yi kaman duration ɗin shi. Ka ga nan 30 days ne, za ka sa amount nawa kake so. In baka yi qualifying nan na su baka loan ba ne, za ka zo ka yi clicking automatically ka sa musu nawa kake so su ara maka. Misali bari mu ce 50,000 kake so, so za ka biya 51,000 ne end of month kenan. End of month za su sa ma interest na 1,000, za ka biya su 51,000. Sai ka yi proceeding in kana son karɓa, za ka cike duk dai wani abu da ya kamata. So nan dai za mu yi back ne, ba wannan ya kawo ba. Kawai dai ina nuna mana wasu daga cikin features ne da wannan abun yake da su. So even Remita ma akwai place inda za ka je ka biya Remita a cikin wannan gurin. Da dama za ka je ka biya Remita in kana so. Ga gefen Remita. Wannan abun dai ba su suka kawo mu ba. So already yanzu dai mun yi abin da ya kawo mu. Mun samu wannan account, naira account muna da shi, GBP account, dollar account, euro account muna da su available. So kuma za ka iya funding ɗinsu, za a iya turo ma kuɗi daga ko ina ne ma, baka da matsala. So wannan insha Allah kuma a VIP group zan yi magana yanda abun zai kasance. Zan yi magana ko zuwa yaushe na ida haɗa bayanai kan abun insha Allahu. So zan sanar da ku cewa ga yanda abun zai kasance. Wanda suke VIP members su za su samu access na wannan abun. So na bakku lafiya, naku AB Tech and Crypto. I always wish you all the best.